Wanda shine ya kawo ni a wannan matsayi, ba iyawata ba. Sannan ina godiya ga iyayena da sun ka tsaya min har na yi karatu, sannan kuma ina godiya ga malamaina waɗanda sun ka kula da karatu na har na kawo wannan matsayi. Alhamdulillah.
Wani kira za ka yi zuwa ga matasa ire-irenka akan wannan hidima?
To, ina kira ga matasa ire-irena da waɗanda ma ba su kai ni ba, ma'ana ba su kai shekaruna ba, cewa su dage su yi ƙoƙari su yi karatu. Shi karatu idan ka yi shi, to ba inda baka tsintan kanka ko wani matsayi wanda baka tunanin ka kai, to kana iya kai shi. Saboda haka ina kira gare su da su daure su ci gaba da karatu.
Gashi ana tunkarar musabaka ta ƙasa wadda za a yi a wannan jiha, wani shiri kun kai mata?
To, shiri dai kusan kullum ciki ne muke, kuma ciki ne muka taso, kuma har yanzu yana nan muna yi. Kawai dai abin da za mu ƙara da shi shine yanzu addu'a. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara a wannan musabaka da za a yi ta ƙasa wadda za ta gudana a wannan jiha.
Daga ƙarshe, me fatanka?
To, gaskiya fata na shine ina roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya kai ni matsayin da ya kai mahaifina. Wannan shine fata na, shine babban guri na.
Allahu Akbar.
Shine fata na.
Allah.